أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصلى اللهم على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Yan uwa masu albarka, muna mana sallama irin ta addinin Musulunci a wannan darasi namu mai albarka, wato darasin ulumul Qur'an. Wannan insha Allah zai dinga zuwa muku musalsal, wato idan an yi yana da ci gaba insha Allah, illa masha Allah, har zuwa dai inda yan uwa za a ce ya isa haka nan an amfana. Muna so mu yi magana akan menene ulumul Qur'an, sannan menene bambanci tsakanin ulumul Qur'an da tafsir. Shi ulumul Qur'an bahasi ne khariji lil Qur'an, wato shi bahasi ne da yake bincike akan wajen Alqur'ani, abin da ya shafi sababin nuzul, abin da ya shafi sha'anin nuzul, abin da ya shafi ayoyi makiya, abin da ya shafi ayoyi madaniya. Shi kuma tafsiri bahasi ne dakhili lil Qur'an, wanda zaka ga abin da ya shafi ma'anar aya, ma'anar sura, ma'anar alama da sauransu ne. So shi wannan ilimi na ulumul Qur'an yana nan da musannafat masu yawa wanda malamai sun yi rubuce-rubuce a ciki, kamar su akwai babban littafi jami wanda ake ce mashi ulumul itiqan, al-itiqan fi ulumul Qur'an, wanda babban malami